Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku, kuma muna wa kowa da kowa barka da azumin watan Ramadan. Muna so mu gabatar muku da wannan haɗin gwiwa na musamman, wato tashar mu ta Harkar Banki TV, waɗanda suke kawo muku bayanai da kuma abin da shafi harkoki na banki. Muke haɗin gwiwa da babban kamfani, wato Birock Prime Concept. Kamfani da ya shahara kuma ya fice wajen abin da ya shafi harkoki na filaye da gidaje ko kangwaye ko kuma duk wani abu da ya shafi ƙasa, siye ko siyarwa. A don haka kamfanin ya kawo hajoji da yawa na abin da ya shafi filaye waɗanda za ka iya siya kuma ka biya kaɗan-kaɗan, ko kana gida Najeriya ko kana ƙasar waje. Haka zalika abin da ya shafi gida shi ma za ka iya siya kuma ka biya kaɗan-kaɗan. Daga ciki akwai irin gidaje waɗanda aka fitar na gwamnati a jihohi guda 36, 36 state, har ma da Abuja, wanda aka fitar za ka iya biya a shekara 2 ko sama da haka. Gidaje ne waɗanda aka fitar da su masu kyau da tsarin structure na abin da ya shafi hanya, ruwa, solar, security da dai abubuwa irin na zamani. Kuma idan ka mallaki wannan gida za ka iya biyan shi da kaɗan-kaɗan. Haka zalika akwai filaye, akwai irin su Langel da dai wasu wurare daban-daban. To ganin cewa wannan garaɓasa ta samu wanda kuma wannan kamfani Birock Prime Concept ya fitar, na ga cewa to ya kamata in yi wa followers ɗinmu akan su ma da su zo ya zamana kar a bar su a baya, zo su mallaki nasu ko gida ko fili. Ga duk mai son neman ƙarin bayani ko yana so ya samu fili ko gida, ya sa mana a comment section, insha Allahu zai zo samu cikin farashi mai sauƙi. Birock Prime Concept tare da Harkar Banki TV muke gabatar muku da wannan haɗaka. A huta lafiya.